Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Yau za mu tashi a kashi na 25. Wuni ta yi tana tanadin tashin hankalin da za ta yi da shi, wanda zai sa shi sakinta ko da ya fi gyatumarsa ƙoƙari. Amma ina, sai tanadinta ya tashi a banza, don har ta kwanta bai leƙo inda take ba, duk kuwa da cewa girkinta ne. Da safe ma tana jin sai ya fice ya bar gidan, har rana ta take, yamma ta yi bata sanya shi a idonta ba. Ya dawo amma kamar jiya bai leƙo ta ba. Daga nan ne fa hankalinta ya bar kan tanadin bala'inta, ta koma na takaicin da neman mafitar yadda za ta kuɓuta daga wannan tozarcin mai matuƙar taɓa rai da ya kwaso mata a lokacin da take cikin tsaka mai wuya na buƙatarsa kusa da ita, ko kuma sallamarta ta bar masa gida, tunda ya tura tubalin da ya riƙe ta a gidansa, wato kirkinsa. Ta yi kuka, ta yi abin da ya fi shi, amma ba ta da mai rarrashi. Ita kuma zuciyarta ba a nitsa take ba bare ta nemo mata mafita. Sai ma ƙirƙiro mata wasu sababbin koma bayan take, wato kamar na janyo mata gorin sadiya. Har ta saka kayan bacci ta kwanta, ƙarfe 10:30 sai ta miƙe cikin fushi da zafin rai, ta zura hijabi, ta saka takalmi, ta fita zuwa ɗakinsa. Ko ƙwanƙwasawa ba ta yi ba, ta murɗa handil ta shiga. Yana kishingiɗe kan sofa yana karatun Kur'ani. Yana ganin ta ya ɗiga aya ya yi addu'a, sannan ya miƙe zaune sosai ya saka mata ido. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ita kuma ta yi kicin kicin da ita kamar mai shirin sheƙe shi da mari. Ya miƙe a hankali ya isa bookcase ɗinsa ya ajiye Kur'anin. Sannan ya juyo cikin dakewa ya ce mata, "Lafiya kuwa?" Ta silale a hankali ta zauna akan hannun kujera saboda fushi ya sanyar mata gaɓoɓi, ƙirjinta sai harbawa yake. Da ya gama fahimtar ta, sai shi ya saukar da nasa fushin ya miƙa mata filon kujera da sauri yana cewa, "A'a, zauna sosai mana." Sai ƙwalla ta cika mata ido, ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Malam, ni ba zama ya kawo ni ba." Ya sa mata ido kawai. "Zuwa ne na faɗa maka wallahi na gaji da aurenka, ni dai na gaji wallahi, kuma dole yanzu ka sake ni." A sanye ya ce da ita, "Me na yi da kika gaji da aure na, Fadima?" A kufule ta amsa masa, "Dama can a gajiye nake, haƙuri na ne kawai ya ƙare da na fahimci san baka da tausayi. Ina zaune a gidanka bisa tilas, kai kuma kana son rataye ni? To wallahi ba zai yiwu ba. Idan ma yajin ne, na shirya in yi, kuma babu mai matsa min in dawo gidanka." Ya tuntsire da dariya yana dubanta, ya ce, "Amma dai da kin ji kunya, da shekaru 32 ne zaki kwashi yaji gida? Yanzu laifi ne idan na zagi zagagge? Haba Fadima, duk yawo da nake yi watanni kusan 8 ban gajiya ba, sai ratayar kwana 2n da na yi miki ce za ta ƙosar da ke? To ya haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba." Ta ɗauke kai tana ci gaba da zubar da hawaye. Ya bi ƙeyarta da kallo yana dariya a ciki. Mata kenan, su ishe ka da laifi amma baka isa ɗaukar mataki a kansu ba, sai su fi ka da rauni da neman a ba su haƙuri. Duk 10 da 20. Ya tari gabanta ya riƙo ta cikin murya mai bayyana tarin ƙauna ya ce, "Ki yi haƙuri Fadima, horo ba zai taɓa zama ƙiyayya ba, musamman a zuciyar da ba ta da tamka. Matsala ta ɗaya ce wadda sai kin min uzuri a kanta, ita ce kaifin so baya hana ni tsawatarwa idan an kauce hanya. Da za ki guji laifuka, da kin tabbatar ba a cika samun masoyi kamata ba." Da muryar da ke nuna san fashewa da kuka ta ce, "Idan shashanci na ya hana ni fahimtar ka fa, ni ka ƙarasa fice min a rai, ba ni da sauran wani abin yi a gidanka, ni kawai tafiya." Ya shishige mata sosai da ƙoƙarin shigar da idonsa cikin nata, ya girgiza mata kai. "A fatar bakinki waɗannan kalaman suka tsaya. Kafin na furta miki shashanci Fadima, sau nawa na furta miki kalaman yabo? Kin taɓa gode mun ko kin mayar min da raddi? Ki min uzurin wacce kalmar mana, na janye ta tunda ta ɓata miki rai, kin ji? Na san ba zan taɓa fita ranki ba, mun riga mun zama jini da tsoka. Gidana gidanki ne, ba za ki taɓa barinsa ba." Ya hana ta ci gaba da kallon tuhumar da take masa ta hanyar rungume ta yana karaɗe ta da sumba. Kawai sai ta saka masa kuka, don ta san kawai ya gama da ita. Tabbas ta yarda ta faɗa tarkonsa, wanda ko ta samu dama za ta gaza fita da ƙashin kanta, wato tarkon sansa wanda bata gaskata ba sai da rikice-rikicen nan nasa suka bullo. Idan ya yi fushi sai jininta ya nemi hawa. Da ya ƙaurace mata jiya da yau, sai zuciyarta ta nemi bugawa. Yanzu ta zo ta tuhume shi ya cika mata ido, har daɗin bakin da yake mata sun samu muhalli a zuciyarta. Da ya rungume ta sai ta zuciyarta ta warware duk wani kullaci, ta samu aminci, ta ji dukkan matsalarta ta duniya ta warware. Ta fara ƙoƙarin ƙwacewa daga gare shi, sai ya dabarar zara makullan hannunta ya tura aljihu, sannan ya ja ta kujera ya zaunar yana cewa, "Ki yi haƙuri Fadima, 'yan kwanakin nan sai ɓata miki rai nake ko? Ki yi haƙuri, aski ne idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Bari na kawo miki ruwan sanyi ki sha." Ya wuce ba tare da ya ji ta bakinta ba. Ta bi shi da kallo tana shakkar halin da ta tsinci kanta tsakaninta da shi. Haka ya shiga janta da maganganu na nuna ƙauna da sanyaya rai, yana bata labaran ban dariya, amma ta ki sakewa da shi. Duk da haka bai damu ba, sai ma ya ƙara zage damtse wajen kawo musu abinci, ya yaudare ta suka ci tare, ina labarta mata rabansa da cin abincin kirki tun shekaran jiya. Ko A ranta bata ƙaryata shi ba don ta ga alamar rama a fuskarsa. Ta dubi agogon da ya nuna 12:15, sai ta fara neman makullanta. Ya yi dariya ya ce, "Na adana miki su, ai na yi tsammanin zaki taya ni kwana a nan." Sai ta kasa musa masa, shi kuma ya ci gaba da hidimar ɗauke mata damuwa daga zuciyarta, har ya samu rage kaso mai tsoka, musamman da yake ya share ta da maganar ciki, kuma hakan ne ya sa ta natsuwar rai. Ta yi bacci har da saleba a ƙirjinsa, yayin da ta bar shi da tunanin shauƙin nasarar da ya fara samu a kanta. Tabbas saura ƙiris ya gama mallakar zuciyarta, zuciyar da babu wani kamar sa da ya taɓa samunta. Ranar bai rintsa ba, don sai sulusin dare bacci ya dinga fusgarsa, amma ya daure ya tashi ya gurfana gaban mahalicci cikin kushu'i ɗauke da tarin bukatunsa. Sai bayan ya dawo masallaci suka haura ma baccin tare, don dama gaba ɗayansu sun ci bashinsa kwana 2. Allah kuma ya musu gaman da kataruƙen ne. Ba su tashi ba sai da 11 ta haura. Haka suka wuni yana lallaɓa ta tare da nuna mata ƙauna. Ya share maganar ciki tsaf, to ita ma duk da bata bashi raddi ba, to bata kuma gwale shi ba, kuma bata turɓune masa fuska ba, sai ya zamana ya samu kansa da farin cikin da bai taɓa samu daga gare ta ba tun da ya aure ta. Da yamma ya lallaɓa ta suka fita da zummar ya kai ta su ga yadda kawu da momi, kuma ya ƙirƙiro fitan ne don ya faranta mata, sai dai bata yi farin ciki ba don ba ta ƙaunar su ganta da ciki, kar su fara yaɗin mai da ita a dangi, zancen ya fito Alhaji ya zartar mata cin amana. Amma babu yadda ta iya, tunda abin kunya ne ta nuna masa ba ta son zuwa danginta, sai ta yi shahada kawai ta bi shi suka tafi. Me zai faru? Karɓar da suka yi mata ta kaɗa mata ciki ƙwarai, har ta fara zargin ko dai Abdul ya tona mata asiri ne. Kallon arziki bata samu daga kawu ba, gaisuwar ta ma a ciki ya amsa, dukkan kulawarsa da fara'arsa tana ga Abdul. Momi kuma sai wani irin kallo take mata, don haka tsorace ta bar musu wajen ta tafi wajen su Safiya. Babu jimawa Momi ta aiko aka yi kiranta, ta same ta tana ɗakinta. Ta nemi gurin zama tana satar kallon idon Momi, wadda san babu annuri a ciki. Menene matsayin Laila a wajenki da kika yarda ta fi mu sanki, ta fi mijinki sanki, sannan ta fi mu sanin dukkan abin da zai amfane ki? Tambayar da Momi ta jefo mata kenan cikin kaushin murya, wadda sai da ta janyo cikinta ya juya saboda firgita, don haka ta kasa motsi bare ta amsa. Sai da Momi ta ƙara ɗaura fuska ta ce, "Ko ba kya ji ne?" Ta muskuta ta kwaso in ina da rashin ma'anar zance. "Wallahi, wallahi Momi, kururu ta lamari ne kawai irin na Abdul. Ba ki ga cin kashin da ya yi mata baran nan, wai kar ta ƙara zuwar masa gida. Ni ban ga laifin da ta yi ba." Momi ta buɗe ido da kyau tana kallon ta cike da takaici ta ce, "Kin ga kin ƙara bayar da shaida a kanta da kuma abin da ƙanwar uwar Alhaji ta zo mana da shi gidan nan, don kwata-kwata babu Abdullahi cikin wannan maganar. Tsoro na ɗaya Allah ya sa bai san da maganar kin kai wa likita cikin sa ya cire ba. Haka ne?" A kalolin tashin hankali babu wanda bai birkito a zuciyar Fatima ba. Yanzu ta fahimci lamarin babba ne, sai kawai ta yi zuru, numfashinta na bugawa ɗaiɗai. Momi ta koro bayani cikin ɓacin rai. Jiya har kusan yanzu Hajiya Sa'adatu kanwar uwar Alhaji tana nan tana zube mana tijara iri-iri da kashe da kashe saboda yunkurin kashe aurenki da kike yi don ki koma gidan ɗansu. Wai har da yunkurin zubar da ciki. Fatima, wace irin busa duniyar nan ke miki? Da kin mutu wajen wannan yunkurin naki, me zaki faɗa wa ubangijinki? Fatima ta dafe ƙirji cikin tsoro da tashin hankali. Ba na batun zubar da ciki ba, na ta inda maganar ta fita har ta isa kunnen dangin Alhaji. A rikice ta ce, "Momi, in ji wani gwanin sharrin, ni ina ma na ga cikin da har zan zubar?" Momi ta yi mata wani mugun kallo ta ce, "Ko? To wa kike da shi da ya wuce ƙawarki Laila? Idan sharrin ne ma ita ta yi miki, don ta tabbatar tare da ita kuka je asibitin. To ko sharri ne dai, ni da kawunki mun gaskata, don mun san zaki aikata. Ke fa tuni mun fahimci yunkurin kashe auren da kike daga inda Abdullahi ya hana ki waya, ya hana ki mota, ya kuma hana ki kula da kasuwancinki, muka san cewa lallai akwai wata a ƙasa. To karkaɗe kunninki da kyau. Daga cikin kalaman cin mutuncin da Sa'a ta yi mana, ta furta cewa idan ma zafin talauci ya fara ratsa ki kike son komawa gidan ɗansu, to ki yi magana, za su dinga yankar miki wasu kuɗaɗe masu kauri duk wata. Su dai ba sa buƙatar zaman ki a cikin ahalinsu, don ke ba alheri ba ce ga rayuwar ɗansu. Sai kuma saƙon Professor ya tabbatar miki in sanar miki daga inda kika kaso aurenki, shi kuma wallahi ya sallama ki, sai dai kawai ki nemi wani uban ba shi ba. Ni ma kuma na goya masa baya. Fatima, ki nemi wata uwar ba ni ba. Allah ya gani mun yi iyakar ƙoƙarinmu har fitinar ki ta gajiyar da mu, to bai kamata a yi mutuwar kasko ba. Ke kin sarayar da naki mutuncin da kimar mu, kuma mu yarda ki sarayar da namu ta dalilin ki. Ina amfanin wulakancin da Sa'a ta zo ta yi mana jiya? Kawai sai Momi ta fara hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Fatima ke maimaitawa a cikin ranta lokacin da ta ji zuciyarta ta yi bala'in kuntata, tsoro, ɓacin rai da baƙin cikin sun cika ta.
Sai ta ji ita ma hawaye ne kawai yake zubo mata. Sai da ta ga Momi ta miƙe za ta bar mata falon, sannan ta yi saurin riƙo ta, ta fara fitar da sautin kuka mai tsima rai. "Momi, ku yarda da ni, akwai sharri a cikin maganar nan." Momi ta tare ta a kufule. "Ai daga maganar ki ta farko kika kankare sharri. Don me? Ko ɗaya babu Abdullahi cikin maganar nan, amma ina fara magana kika yi zargi shi ne, har kina maganar yayi wa Laila korar kare. Babu dalilin da zai kore ta, ko kiransa zan yi na ji daga gare shi." Da sauri ta girgiza kai cikin kuka, Momi ta yi tsaki ta fice. Bayan Fatima da Abdullahi sun fita daga gidan su Fatima, sai suka kama hanya. A cikin mota ne dukansu sun yi shiru. Sai can Abdullahi ya ga giftawar wata mota, ya ga kamar Alhaji da wata mata a ciki suna zaune a gidan baya. Sai Abdullahi ya juya ya kalli Fatima ya ce, "Dama Alhaji ya yi aure ne?" Ta yi ɗib har ya gaji da kallonta, ya mayar da kai zuwa titi, har lokacin da motar Alhaji ta saka sigina za ta shiga wani gidan kayan sanyi. Kawai sai Abdullahi shi ma ya sanya sigina ya take masa baya. Da sauri Fatima ta tube shi, bakinta na rawa, amma ta kasa magana. Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Waccar matar ce ta yi min kama da Laila, shine nake so in tabbatar." Ambatan sunan Laila kawai wani ƙaton rauni ne a zuciyar Fatima, bare batun wai ta tare da Alhaji da kuma wannan daren. Sai ta ji numfashinta ya fara sassarfa, tana bin motar da kallo har ta yi fakin, su ma suka yi fakin nesa da su. Direba ya fito ya buɗe wa Alhaji, sannan Laila suka fito suka shiga ciki tare. Abdullahi ya ɗauke kai yana kaɗa kai tare da rera waƙar cin amanar ƙauna. Fatima ta yi ɗib saboda zuciyarta ta ƙara wani zafi. Ji take ina ma yanzu ta haɗiye zuciyarta bar duniya gaba ɗaya. Wani irin tashin hankali take tsintar kanta a ciki yau? Sai da Abdullahi ya ƙoshi da yarfan da yake mata, sannan ya yafice ta ya ɓalla murfin motar yana cewa, "Zo mu shiga mu ga abin da suke yi don kar mu yanke musu hukunci da zato." Kawai sai ta samu kanta da zuciyarta da ɓalla murfin motar, ta fito ta bi shi suka jera. Alhaji da Laila an kama kujeru ana ta kurɓar fresh milk cikin annashuwa. Abdullahi ya zarce ya karɓo musu nasu kasan, amma Fatima idan ta a rufe ta nufi wajen su kai tsaye. Alhaji na ɗora ido akan ta zumbur, sai gashi a tsaye cikin tsananin rikita da ambaton, "Fatima, ya aka kika san ina nan?" Cikin tsananin fushi ta ce, "Ba kai na biyo ba, wannan munafukan na shigo in gani da idona." A ɗan kunyace Laila ta ce, "Da na yi miki me? Dan kin gama a nan tare, ai matsalar ki muka zo tattaunawa a sirri." A tunzura Fatima ta ce, "Ai ni ba ni da matsala wallahi, ke da shi ku ne masu matsala, dan ba ku gani ina ƙetare gwadabe na ba." Alhaji ya yi diri-diri cikin ruɗewa, ya yi kamar zai riƙo hannunta, ta yi saurin ja da baya daidai lokacin da Abdullahi ya iso da ice cream a hannunsa na dama yana sha, yana kuma riƙe da wani a hannunsa na hagu, da alamun ko a jikinsa hayaniyar da ya tarar. Ya miƙa wa Fatima ɗaya ice cream ɗin yana cewa, "Ashe abokan arziki kika hango kika bar ni ni kaɗai." Ta rintsa ido alamun tsananin ɓacin rai, ta buɗe ido tana duban ice cream ɗin da yake nuna mata. Ta ce, "Abdul, ba zan sha ba." Sai kawai ya ja kujera ya zauna yana lasar ice cream ɗinsa ya ce, "To ku gama gaisawa sai mu tafi." Nan fa Alhaji ya zo wuya cikin shaƙewar numfashi ya ce, "Abdullahi, har ka kai tsawon da za ka yi mini wannan cin mutuncin? Ka san kuwa baka isa ba? Me ya haɗa ka fita da Fatima?" Karab cikin masifa ta Fatima ta tare numfashinsa, "Kai da girman ka me ya haɗo ka fita da wannan tsinanniyar?" A rikici Alhaji ya zaro ido ya ce, "Fatima, goyon bayansa zaki yi? Kina nufin Abdullahi ya fi ni matsayi a wajenki? Fatima, kin san kuwa muhimmancin ki a rayuwata? Na rantse miki zan iya komai don na tsira da ke, ciki kuwa har da kisan kai idan ta kama. Saboda haka kai ka shiga taitayinka." Ya sa kai ya fice a fusace. Fatima ta janyo wani dogon tsaki, ta ɗauke kai daga kallonsa ta sauke akan Laila wadda ta yunƙuro take son ta wanke kanta. "Fatima, ni kike kira tsinanniya? To mecece ke? Mijin aurenki ne ya kwaso ki a bayan mota kuka nufo nan don ku sha minti da wannan daren? Ƙawance da ke ai bai yi ba wallahi Laila." Ita ma Laila ta zo wuya, don haka ita ma ta yunƙuro cike da ɓacin rai ta ce, "Ai babu bambanci tsakanina da ke. Shi wannan matsiyacin da kika ɗauko kuka taho nan, me a tsakaninki da shi?" Fatima ta tare ta, "Akwai abin da tsinancewar ki ta hana ki taka matsayinsa, wato aure. Kin san kuwa ko banza masa ta fi kashin shanu, don ko mai wankin takalminsa kika samu ya adana ki a ɗakinsa ya fi wannan gantalin da kike. Ko da yake ina tsammanin kin yi zaton gulma da sharrin ki ya ishe ki taka matakan da na taka, ki ko kwashi kafa dangin Alhaji Tsugudidi." Jin Fatima ta ɗebo fasa mata ciki ya sanya ta tarewa da nufin tona mata asiri gaban mijin da take shakka. "Auren naki na gaibu mara ma'ana da manufa, ai in dai bariki ne to tare muka kwaso shi da ke. Ko kin taba raka ni zub da ciki? Ni ko satin da ya wuce ma na raka ki zubar da ciki. A aure kika samu cikin kika zubar?" Sai a lokacin Fatima ta tuno akwai Abdullahi a wajen, ta yi saurin dubansa cikin tsoro da firgici, amma sai ya ɗauke kai. Fuskarsa kuma bata fassara mata komai ba, ya koma bin Laila da kallo wadda take ficewa daga wajen. Fatima ta yi tsaye kawai a wajen cikin yanayi na kila wakalan yadda rayuwa za ta cin mata. Abdullahi ya dake ya karasa shan ice cream ɗinsa ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Zo mu tafi."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata a ranta, ta sa kafa ta biyo shi cike da fargabar ruwan bala'in da zai sheƙa mata idan sun koma gida, ko kuma kalar fushin da zai mata, wanda ta tabbatar wannan dole ne daga yadda ta fahimci takunsa a yanzu. Bai ko jira ta sun jera ba ya wuce mota, ita kuma ta bi shi kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Ya shige mota abinsa ba tare da ya buɗe mata kamar yadda ya saba ba. Jikinta na bari ta buɗe ta shiga, ya tashi motar ya fice a fusace. Suna fitowa daga harabar wajen suka wuce. Laila tsaye tana ta faman tara a daidaita sahu, suna wucewa saboda daren da ya fara yi. Har sun dan gota ta kaɗan sai Abdullahi ya sauka titi a hankali, ya yi fakin, bai tanka wa Fatima ba, ya fice daga motar. Ta bi shi da kallo cikin dukan zuciya, sai ta gan shi kai tsaye Laila ya nufa. Nan numfashinta ya fara yin sama sakamakon hargitsawar da cikinta ya yi. Ciwon cikinta ya dawo mata sabo, duk da haka bata kasa dauriyar tattara hankalinta a kansu ba. Kafin ya karasa, Laila ta fara tafiya, don haka yana tare da ita sai suka jera. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 25, sai kuma idan mun haɗa kashi na 26 idan Allah ya yarda.